الثاني muke.
A thalith dai. الدواء الثاني ko?
Za mu karanta ba? Na biyun ma karanta.
To, والدواء الثاني, magani na biyu, yushbihu تغييب اللحم عن الكلب والشعير عن البهيمة. Kaga ya kasa dabba gida biyu, akwai dabba aljamu mai taurin kai, kaga nan kamar doki kenan. Annaba da misali da wancan baiti, kama yuraddu jimahul khayli bil lujami, kamar yadda taurin kan doki, kaga doki yana ji da kanshi, me yake sarrafa shi? Linzami. Na biyu shine ka ɓoye ƙashi ko nama daga kare da kuma sha'ir alkama daga bahima, li'alla ta taharraka quwwatuhuma lahu inda almushahada, dan kada daren sun gani sai sha'awa ta motso. Yanzu ka kalli zaki ko da a gidan zoo ne, yana ganin gilmawan karfata ta tinkiya, ya sai kaga kamar zai tsinko saboda babban sha'awa. Amma da zaka bashi dusa, wannan ba damuwar shi ba ne, ko ba haka ba? To sai magani na uku.
والدواء الثالث يشبه إعطاءها من الغذاء ما يميل إليه طبعها بحسب الحاجة لتبقى معه القوة فتطبع صاحبها.
Fatuti'a.
يا أنشي.
Haka kamata.
فتطيع صاحبها ولا تغلبه بإعطائها الزيادة على ذلك.
Na uku, bai waɗannan dabbobi abinci gwargwadon yadda buƙatar su ke da karkata zuwa ga shi abincin, shine bi hasabil haja, gwargwadon buƙata. Litabqa ma'ahu alquwwa fatuti'a sahibahuma, dan ta samu ƙarfi da karsashin yi ma shugaban. Yanzu misali kare, in ka bashi abinci gwargwadon buƙata, ba ka tura mai gaba ɗaya ba, ka bashi abin da yake buƙata, saura kuma ka rage, zai ci gaba da binka don yana da buƙata kan abin da ya rage, don ka kwaɗaitar da shi. To yana nufin wannan abu ne da za ka yi amfani da shi. Rai abin da take so kar ka hana mata, amma kare wuce iyaka, ko da na halal ne. Abinci idan ka ce za ka ci sama da buƙata, jikinka ya ƙoshi baya so, amma zuciyarka na da ƙaunan abincin, sai ka ɗora sama da buƙatar jiki, cuta a jika na ci sama da buƙatar rai. Amma inda za ka ɗauki abin tsaka-tsaki, ban hana jiki abin da jiki ke buƙata ba, ban kuma ba jiki sama da bukatan jikin ba, don tsoron mai zai biyo baya. To wannan shine komai ka yi shi mai wasat wasat, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, khairul umuri awsatuha. Ina duk waɗannan bayanai ne na haƙuri da yadda za ka tafiyar da rai. Kuma malami ne wanda yake ya ga gogayen duniya, ilimi iri-iri, da haka yake tattara wannan bayani don haskaka mana hanya. Allah ka haska mana gaba ɗaya. Na'am.
الرابع.
Na huɗu.
التفكير في المفاسد جنة ولا نار لكان في المفاسد الدنيوية ما ينهى عن إجابة هذا الداعي. ولو تكلفنا
Shine addaha.
ولو تكلفنا عدها لفات الحصر.
Lame?
لفات الحصر.
Masu ce lafaqatil hasr.
نعم، لفات الحصر، ولكن عين الهوى عمياء.
Malam ke cewa na huɗu daga cikin abin da zai sa maka guji sabo da suka yi haƙuri shine ka yi tunani akan ɓarnace-ɓarnacin da ke cikin duniyar nan. Ɓarna tana da yawa. Ka gane ko? Ɓarnace-ɓarnace almutawakka'a wacce ake tsammani min qada'i hadha alwatar, in ka ce za ka biye ma zuciya son abin da take so, akwai ɓarna. Yanzu mutum ya ce to shi tun da yana son ya yi kuɗi, A manta da magana Allah ya halatta kawai, shi zai je duk inda ya ga kuɗi ko nawa ya zai ɗauka. To ƙaddara ma ba shari'a, shi wanda aka ɗauka mai in ya samu dama a kanka zai ƙyale ka? Farko mutunci na mutum ya zube, ko ba a je kotun Allah ba a duniya a je a jefa shi gidan kurkuku, ya ɓata mai 'ya'yan shi suna, mutunci ya zube. To shi ne ya ce in kai tunanin ɓannar da ke tattare da kwamacalan duniya zai faɗo nan gaba. Fa innahu law lam yakun ko
لا جنة ولا نار.
Ya ce kai ko da babu aljanna da muke neman ta Allah ka ba mu ba don halinmu ba, ko da babu wuta da muke tsoron shiganta Allah kar ka samu ganta ma ya Allah.
آمين. آمين.
To lakana me?
في المفاسد الدنيوية.
To ai lakana fil mafasid nawiyyati ma yanha an ibati hadha da'i E ijabati.
إجابتها.
Da cikin ɓannace-ɓannacen duniyan nan da ya isa ma abin da zai hana ka bin son zuciya. Ka ɗauki taba, eh taba, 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 taba. In ma mutum bai bar taba don haramun ba ne, to ai hukumar kula da harkar lafiya ta duniya ta ce tana cutar da lafiya.
نعم.
Je ka ba shari'a, to jikinka ba. Da wahala ka hau wani jirgi yau baka ji sun ce da kai this is a non-smoking flight. Wannan jirgin ba a shanta ba. Ai ba wai dan Allah ya hana ba ne. Suna gudun gobara a sama.
نعم.
Dan ta Allah ya hana ba suna yi ba. Ba pilot na jirgi da ya isa ya sha giya ta til sannan ya hau jirgi, ba za su yadda ba. Ok, dan Allah ya haramta giyar ne? A'a, mutuwa suke gudu.
مفاسد الدنيوية.
To shi ne malai yake ce ko da ma ba kai mai yi ba dan Allah kake ba, to ai akwai abin da kuma Allah ke hukunta ka misali. Ko ba gane ba ne?
Gane.
Wannan matar an ce ta yi zama na fasikanci ta haihu a karuwa, sai ɗanta ta kai shi makaranta, wanda suka yi aikin banzan da shi an neme shi a rasa, ta sallama kanta. Yaro yana zuwa makaranta sai ga uwarta ɗan sa gyale ta kai shi, tunda an ce musulma ce ko? Rannan sai yaron ya ga a idan ana taro na PTA, su ne iyaye da malamai ko? Shi sai ga sauran abokanan karatu, ‘yan uwan shi, abokanan karatun shi, shi ko sai ga uwarsu ce ke zuwa. Ranar ce mama wai ina babana ne? To kaga an zo wurin. Mama kullum kina wahala, babana ni ma ya ringa zuwa gun taron nan yanda sauran abokanan karatuna iyayensu ne maza ke zuwa. To nan an jefa ta cikin hali na jirin-jiritsi na bakin ciki kenan. Ta ce to me zan ce da yaron? Can sai ta ce to ai babanka ya mutu. Ka ƙarya ta shara don ta kare yawa. Ya ce to mama ina dangin shi? Lalle nuna min dangin shi. Sannan kuma za ta yi? Suka ce in ya mutu, in ma ya ce nuna min kabari, sai ta nuna kabarin bogi, ba shi kenan ba? Za ta tono shi ne, amma nuna min dangi.
Kuma samu.
To sai ta ga gaskiya an ƙura malejin mota. Sai ta rungume ta ce wallahi kaji kaji asalinka. Tana kuka. Ba da aure aka same ka ba. La ilaha illallah. Aka ce ya kalle ta ya ce laƙar zalamti mini, kin zalunce ni. Uwarka? Eh. To me jawo wannan? More mu wancan daɗi na haram na ɗan ƙaramin lokaci ya ja mata baƙin ciki na har abada. Shi sa Abul Baqa'ir Randi ke cewa man sarrahu zamanun sa'atu azmanu. Wanda lokaci ɗaya na saɓo ya faranta mai rai, lokuta da yawa na baƙin ciki zai bi shi. Wanda saboda daɗin ya yi sata ya sai wani abu aka cafke shi aka yanke hannun, to kaga baƙin cikin hannu guntule har ya mutu yana tare da shi. Ko bu gane ba ne? Alhali kuma yana jin daɗin sata na wannan lokacin ne.
To wai duk mai zafi ne? Eh, shedan ne yake cin kasuwa. Yana son sai ya tura mu rami. Shi yasa mahaliccin mu ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Suratu Fatir kenan, aya ta 6. Wanda ya kalli ɓannace-ɓannace na duniyan nan, matsalar wanda ake tsammanin zai biyo baya, to koda babu aljanna koda babu wuta, wallahi da ɓannar duniyan nan ta isa ta hana mutum ma amsa kiran saɓon Ubangiji. Na'am. Walau takallafna addaha, malai ce inda zan tsaya da mun ɗora ma kanmu ɗawainiyar addaha, ƙididdige maka duniya bin son zuciyarta, akwai matsala kaza, akwai kaza. Inda takallafna ko na ɗora ma kaina ɗawainiyar ƙididdigewa, haba malam, lafaqatil hasr anawa naka me ce?
لفات الحصر.
Ya ce wallahi da lissafin ya ma wuce iyaka, ba za mu iya ba. A wata waƙa duniya tana cewa ni ce duniya, ku kiyaye ni, in kun gane muku murmushi don kun same ni, zan sa ku kukan da ba zai ƙare ba. Don ni burina muna tare da shaiɗan mu kai ka ƙar da an gama ka mutu an wuce an jefa ka rami sai wani next target. Don haka Allah ya tsare mu da sharrin bin son zuciya da miyagun abokanai da mummunan yanayi. Muna da sauran lokaci? Za mu iya ƙarisawa? Mu je zuwa ga sauran minti nawa? To, walakin ainul hawa ko amiya, malam ce sai dai kash, duk da wannan bayani da muka yi, duk da illan duniya, sai dai kuma idanun son zuciya makaho ne. Kai da kake maganan, kai da ake gaya maka son zuciya na zuwa, duk sai ka manta na social. Allahu akbar. Kai. Haka ne ko? Da wannan yana maka, shi yasa malam ya ce ga mutum mai gargaɗi ne bai bar sabon Ubangiji ba. Allah ka kare mu. Saboda son zuciya, saboda babu wani ma'asumi kawai. Amma maganin shedan, in ka faɗa kan abin da Allah ya hana, ƙarya haramun ne kai, gulma ba kyau kai, maza ka ce astaghfirullah. To ka gama da shedan ko. Allah kar ka sa mu yin. Sannan shi kuma istighfari ba ma sai kai laifi ba, istighfari dole ne kawai a rayuwa. To Allah ka datar da mu. Na gani gabar ta zo ta tsayawa ko? To a nan za mu tsaya, da yardan Allah za mu ɗora daga wannan gabar da muka tsaya. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwar shi ya ƙara ma wannan tasha tamu ta Sunna TV albarka, waɗanda suke tsaye a kanta, ci gaba da yaɗa saƙon alkhairi zuwa ga dukkanin duniya. Masu kula da kyamara ɗan uwa Musa da shi ɗan uwa da ya karanto mana Muhammad Al-Awwal da su Adam ma yaranmu da suke ƙoƙarin ɗaukan saƙon nan ko ina duniya. Allah ya tara mu akan ladan gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naltaqi ma'akum fi alhalqa alqadima insha Allah.